Hussein wa Hussein, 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 Hussein. Hayatuna Hussein, Mamatuna Hussein, Hayatuna Hussein, Mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Hayatuna Hussein, Mamatuna Hussein, Hayatuna Hussein, Mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Kunnuwa na sun ji sautin Maula Hussein can a Karbala, alimin Nasirin yansur na faɗin Hussein dan Nabil Ula. Na yi kirawa zai amsa min Hussein, ainar rijal. Na yi kira ga sashin sahabbai manya-manyan a cikin su karibai Na yi kira ga sashin sahabbai manya-manyan a cikin su karibai.
wa Husaina, wa Husaina. wa Husaina,
Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Aina Habibi ibn Muzahir jarumi, amsa mini. Sai shiru baba amsa ga Habibu ta cikin jini, ko ina sara jikinsa ya zamo shahid aitin jini. Ya Habibu, ka daure ka amsa babu ruhinsa balle ya amsa Ya Habibu, ka daure ka amsa babu ruhinsa balle ya amsa.
wa Husaina, wa Husaina. wa Husaina,
Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Aina Hur ibn Yazida, wai kana ina? Amsa mini. Kashi ma bai iya motsi, ya zamo shahid ai tintini. Ga hurtan a kwance a Sahara
wa Husaina,
sun yi masa kisa na gadara Ga hurtan a kwance a Sahara
wa Husaina. wa Husaina,
sun yi masa kisa na gadara. Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Ɗaya bayan ɗaya Maulaya yana kira don su taimaka, babu ko ɗaya a raye, an karkashe. Wayya haka, karnuka na Yazidu sun daɗa tunzura, sun arzika. Da ina raya zamba da raina dan na kare ka ya annabina Da ina raya zamba da raina dan na kare ka ya annabina.
wa Husaina, wa Husaina. wa Husaina,
Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Na yi duba izuwa sashi na ahali, ai da garkuwa, sai ido na kan Abbas a cikin jini, ya dan uwa. Kibiya har a idansa kuma sun kasare masa hannuwa.
Ya Abbas, taimaka zo gare ni.
Wa Husaina.
Babu rai gunsa, ya za ya ji ni?
Wa Husaina.
Ya Abbas, taimaka zo gare ni.
Wa Husaina.
Babu rai gunsa, ya za ya ji ni?
Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein.
Baka saba mini komai na ce kai babu fargaba, ambatar suna na ma san ba kai sai shugaba. Gashi yau mutuwa ta zo ta sajjala, baka ji ni ba, kai kashin baya ne gare ni.
Wa Husaina.
An yi illa mai girma a gare ni.
Wa Husaina.
Kai kashin baya ne gare ni.
Wa Husaina.
An yi illa mai girma a gare ni.
Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, hayatuna Hussein, mamatuna Hussein,
Hussein, Hussein, Hussein, Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Ainihin shi a kutino sanda na waiwaya na ya ɓangaren, wai ina mai taimako ne, wai ina Ali Akbar ana mai sufar manzan Allah ɗana Ali ko bayana Ahmadu Sani sun sare kan shi.
Wa Husaina.
A jiki nasa sun so kama shi.
Wa Husaina.
Ahmadu Sani sun sare kan shi.
Wa Husaina.
A jiki nasa sun so kama shi.
Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, hayatuna Hussein, mamatuna Hussein,
Hussein, Hussein, Hussein, Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Mun kasance in muna son mu ga Mustapha khairul wara, kai muke duba domin gwada kai da shi kamar tsagin kara. Wanda ya kashe Ala Akbar zai iya kashe Sayyidul wara. Ya shahada an kare biransa.
Wa Husaina.
Na yi kiransa san babu amsa.
Wa Husaina.
Ya shahada an kare biransa.
Wa Husaina.
Na yi kiransa san babu amsa.
Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, hayatuna Hussein, mamatuna Hussein,
Hussein, Hussein, Hussein, Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Can na waiga na yi duba izuwa rijal, duk sun tafi. Aiko sai na tuno Qasim ɗaguna Hassan zai mini tallafi. Na tuno Qasim ai ɗazi ya zo gara, wai zai tafi. Zai tafi dan ya kare jini na.
Wa Husaina.
Izini shi yake so a gona.
Wa Husaina.
Zai tafi dan ya kare jini na.
Wa Husaina.
Izini shi yake so gurina.
Hayatuna Hussein, mamatuna Hussein, hayatuna Hussein, mamatuna Hussein,
Hussein, Hussein, Hussein, Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني تحية وسلاما أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa masu sauraro, masu bibiyan mu, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da zama da muke yi na bahasi, akwai abubuwa da yawa da muka fara tattauna su tun farkon zamanmu zuwa yau, wanda muke so mu fahimci haƙiƙanin irin ta'annatin da aka yi a ranar Ashura 10 ga wata a filin Karbala. Shin waɗanda suka yi waɗannan ɓarna da fasadi a bayan ƙasa da ba a taɓa samun irinta ba, ina suka samu damar yin haka? Shin suwaye suka yi musu sharan fage? Ya aka yi suka sami sukuni? Me ya ba su ƙarfin gwiwar da har suka aikata irin abin da suka aikata wa 'ya'yan manzon Allah, 'ya'yan Ali da Fatima, Al-Imam Hussein alaihi salam da zuriyar gidansa da kuma sauran sahabbansa masu girma da ɗaukaka? Ubangiji Madaukakin Sarki yana cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa ati dhil qurba wa ati dhal qurba haqqahu. Ya Rasulullahi, ka bawa makusanta haƙƙinsu. Lokacin da wannan aya ta sauka, dukkanin malaman tafsiri sun fassara cewa daga cikin sababin nuzul na wannan aya, bayan saukarta sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kirawo Fadimatu Zahra alaiha salam, wacce ita kaɗai ce ya ɗaya tilo cikin 'ya'yansa wacce ta rayu har ta kai ƙarshen rayuwarsa. Da ya kirawo ta, fataha Fadak, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wata gona da ake cewa Fadak ya ba ta kyauta. Kyauta tun yana da rai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ɗauki wannan Fadak, wacce take gona ce mai girman gaske, wacce take idan mutum ya mallake ta to yana da ƙarfin tattalin arzikin da babu wani abu da zai gagare shi matuƙar ya shafi kuɗi. Gona ce wacce manzon Allah ya mallake ta daga fai'u na Yahudawa da aka samu, wanda haƙƙin Allah ne dama da manzo, baya cikin ganima. Da haka a lokacin nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ɗauki wannan gona sai ya danka ta kyauta ga Fadimatu Zahra alaiha salam. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, bayan rikicin Saƙifa da aka yi, bayan ƙin bin umarninsa da hana shi rubutu kafin ya bar duniya, da rikicin da aka yi na Saƙifa da diramar da aka yi, wasan kwaikwayo ko abin da ya kama da haka, aka ce an yi shura an zaɓi Khalifa Abubakar. Khalifa Abubakar ya zamanto shi ne ya hau kan kujerar halifancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fadimatu Zahra alaihi salam ta je neman haƙƙinta wannan gonar, domin bayan hawan shi, cikin shawarar Khalifa Umaru shine a karɓe wannan gona da ke hannun Fadimatu Zahra.
Da haka malaman kissa, malaman tarihi sun tabbatar cewa fadawan ko 'yan aiken Khalifa Abubakar da Umaru sun je cikin wannan gona suka tarar da ma'aikatan Fadimatu Zahra, duka suka kore su, suka ce Khalifa ya ce gona ta su ci. Labari ya je wa Sayyida Zahra alaihi salam, da aka ta tashi ta tafi wajen Khalifa Abubakar akan neman wannan haƙƙin nata da ya ƙwace. Sai yake kafa mata dalili da cewa ai shi ya ji Annabi ya ce su annabawa ba sa gado, ba a gada su. Annabi ya ce mishi ma tarakna sadaqatu, cewa abin da muka bari sadaka ne, don haka baitul mali zai ci, ba mallakin ta ba ne ba. Salamullahi alaiha. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai hikima da hangen nesa da sanin ya kamata, ya san yarsa ƙwaya ɗaya ba za ta yi gadon shi ba, amma bai iya zaunar da ita ya sanar da ita wannan hukuncin ba. Amirul Muminina babul Madinatul Ilm bai san wannan hukuncin cewa su annabawa ba a gadon su ba. Duk cikin sahabbai fuqaha'u da aka yadda malamai ne a cikin sahabbai, babu wanda ya taɓa jin Annabi ya ce su annabawa ma'asharal anbiya ba a gadon su. Sai a rana ɗaya kwatsam bayan wafatin Annabi, shi ma bayan an je neman haƙƙi, sannan ake jin wannan magana daga bakin Khalifa Abubakar. Yaushe ya gaya masa, kuma me hikimar gaya masa shi shi kaɗai? Abin da ya shafi gado ga mai hankali mai tunani ya kamata ne ya sanar da waɗanda suke da haƙƙin. To ku ‘ya'yana, musamman ita Fadimatu Zahra, to ke ‘yata ce, amma kada in bar duniya ki nemi wani haƙƙi daga cikin abin da na bari, domin mu annabawa ba a gadon mu. Ita ya kamata, ita ce a haƙƙo in har Annabi ya faɗi wannan maganar, ita ce a haƙƙo da Annabi ya sanar da ita, ba Khalifa Abubakar ba. Sannan wace waƙiya ce, wace wato hadisa ce ta taɓa faruwa wacce kawai Abubakar da manzo ne suke wajen, ta yanda Annabi ya faɗa mishi shi shi kaɗai, ba a samu wani sahabi da ya ji wannan maganar ba? Idan ka ɗauke hadisar da ita ma ana da saɓani a kanta tsakanin malamai sunna da shi'a, na keɓancewar shi da Annabi a lokacin hijira a kogon Hira. To mu ma sallama shine saniyar isnain izhuma fil gar, cewa lokacin sun keɓe daga shi sai Annabi, musallama. A wannan lokacin ne Annabi ya gaya mishi mu annaba ba a gadon mu. Banda wannan hadisa ɗin, muna shela, muna talla, muna cigiya da Allah a kawo mana hadisa ƙwaya ɗaya da tarihi ya sajjala ya tabbatar mana cewa Abubakar khalifa da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun keɓe daga shi sai shi, ba na ukunsu. Ballantana har ya samu fursa da ya gaya mishi wannan hadisa. Ɗaya kenan. Na biyu, da ya gaya mishi, me yasa bai ga sanar da matansa da 'ya'yansa waɗanda su ne a haƙƙu da sani, domin su ne masu gadon shi? Hukuncin gadon Annabi, magadan ya kamata a ce sun fara sani, ba wanda ba shi da gado ba. Abubakar ba shi da gadon Annabi ko ta nesa ko ta kusa. Ƙila wani ya ce, a to ai dama saboda ya san zai zama khalifa ne, ya san zai zama khalifa Annabi, amma ya ƙi gaya wa mutane, ya ce su je su yi zaɓe kamar yadda kuka faɗa kuke cewa ya ce shura bainahum. In Annabi ya san zai zama khalifa, me yasa ya ɓoye wa mutane? Me yasa bai gaya al'umma ba, ya ce su je su yi zaɓe? So magana ce da malamai suke ce mata hadisul ahad, ba a taɓa jin hadisin ba sai a bakin Abubakar, kuma sai bayan wafatin Annabi, kuma ba a samu wani wanda ya zo ya shaide shi akan haka ba ya karfafe shi. Duk sahabbai ba su sani ba. Kuma kamar Fadimatu Zahra alaiha salam ta nemi abu na hukunci a ce bata sani ba, wannan hasha lillah, ta ɗaukaka daga haka. Ba za ta yi haka ba, ba za ta je neman abin da ta san ba haƙƙinta ba ne ba. Ɗaya kenan. Sannan Fadimatu Zahra kanta bata gaskata shi ba. Tunda ku Fadimatu Zahra bata gaskata Halifa Abubakar a wannan magana tashi ba, mu ma ba mu gaskata shi ba. Domin Fadimatu Zahra ta fi gaskiya akan Khalifa Abubakar.
Da haka tunda bata gaskata shi ba, mu ba mu gaskata shi ba. Kila wani ce aka kasan bata gaskata shi ba. Bukhari ya tabbatar da hadisi cewa daga wannan lokacin ta fara fishi da su, har ta bar duniya ba ta yi musu magana, da shi Abubakar da shi Umar. Fushinta akan ta nemi wannan abin ba a bata ba alama ce da lalace take nuna cewa ba ta yarda da maganarsu ba. In Fadimatu Zahara ta gaskata shi, ta yarda cewa abin da ya faɗa gaskiya ne, annabi ya faɗa ka, ba za ta yi jaya da shi ba, za ta yi fushi da shi ba akan abin da ta tabbatar annabi ya faɗa. Fadimatu Zahara ta ɗaukaka daga haka. Babu yanda za a yi ta tabbatar cewa annabi ya faɗa, babu yanda za a yi ta gaskata cewa Khalifa Abubakar gaskiya ya faɗa, cewa annabi hadisin da ya faɗa gaskiya ne, annabi ne ya faɗe shi, cewa su annaba ba a gadan su, ba sa gada, kuma ta koma tana fishi. Amma Bukhari ya ce har ta bar duniya bayan ta tambayi wani an hana ta, ba ta yi musu magana, ta mutu tana fishi da su. Wanda annabi ya tabbatar fitin Fatima fitinsa ne, wanda ya fusata Fatima ni ya fusata, wanda ya fusata ni Ubangiji ya fusata. Allah yana yarda da yardar Fatima, Allah yana fishi da fushin Fatima. To me alakar wannan da Ashura? Kila wani ya tambayi haka. To shi sai kuma me? Wannan ɗan ba ɗan tubali na farko da bayan hana shi rubutu da aka yi sallallahu alaihi wa sallama, bayan rikicin halifanci da aka yi, aka ƙwace, aka yi zalunci, aka yi gasabin kilafa daga wanda shi ne a haƙƙo, Amirul Muminin Ali bin Abi Talib. Sai aka ga ai in har aka bar su da Fadak a hannu, to kamar an kashe maciji ne ba a sare kanshi ba, domin suna da ƙarfin tattalin arzikin da za su iya mobilizing ɗin mutane su gamsar da su akan cewa zalunta su aka. Da haka dole ne a kuntata musu a tattalin arziki ta yadda ba ma za su iya wani motsi ba. Ahlul Bait alaihi wassalam. Wani source ne zai kawo musu income, hanyar samun iktisadi ɗinsu? Ita ce wannan gonar da suka mallaka, wacce Fatimatu Zahra ta mallaka ta hanyar kyauta da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bata. Da haka aka ga mafita ɗaya shine ta fita daga hannunsu. Matuƙar Fadak tana hannun su Fatimatu Zahra da Amirul Mu'minina, to an kashe maciji ba a yanke kansa ba. Da haka dole ne a ƙwace ta. Wanda kake ganin maƙiyi ne, wanda kake ganin abokin adawanka ne, kuma ka bar shi da makami, makami na kuɗi, to ka san kuma yana iya faruwa. Da haka dole a ƙuntata musu a tattalin arziki. Idan kana cikin kunci da takura tattalin arziki, wasu abubuwa da yawan ba za ka iya ba duk yanda ka so. Wannan ita ce hikimar da suka ƙwace Fadak. Bayan sun ƙwace kalifanci daga Amirul Muminina, kuma suka ƙwace tattalin arzikinsu daga hannun Fatimatu Zahra alayhi salam ta hanyar ƙirƙirar wancan hadisin maudu da ba a taɓa jin shi ba sai a bakin Khalifa Abubakar a wannan ranar. Kuma masu gaskiyan da suka duniya ta tabbatar masu gaskiya ne, ba a taɓa jin sun yi ƙarya ba, ba su gaskata shi ba. Amirul Muminin bai gaskata shi ba, Fatimatu Zahra alayhi salam bata gaskata shi ba, Ammar bin Yasir bai gaskata shi ba, Huzaifatul Yamani bai gaskata shi ba, Bilal al-Habashi bai gaskata shi ba, Abu Zarr al-Ghifari da Annabi ya ce sama bata taɓa rufe wani mai gaskiya irin shi ba, shi ma bai gaskata shi ba. Don haka aka ƙwace wannan Fadak ɗin domin kar su samu damar yin motsi. Wannan ya ƙara taimakawa an yi wa waɗanda suka sami damar abin da suka yi wannan dukiyar suka riƙa gadatta, suka riƙa gadatta, suka riƙa gadatta har ta zo kansu Mu'awiya su Yazidu la'anatullahi alai. Aka yi amfani da wannan ƙarfin tattalin arzikin da ake da shi, wanda an fara gina su ne tun daga dukiyar Fadak, wanda haƙƙin Fatimatu Zahra ne alaihi salam, amma mutanen nan suka ƙwace. Da aka samun wannan dukiyar a hannun gwamnati da sunan kalifancin Annabi, cewa da sunan sadaka, ta taimaka wa gwamnatin tattalin arziki, wanda shine aka yi ta gada har Mu'awiya ya zo ya gadarwa da ɗansa Yazidu mal'uni. Wannan dukiyar ce aka yi amfani da aka sayi sojoji, aka sai kayan yaƙi, aka sai dawakai, aka sai masu raunin imani, aka kashe mutane zuciya da ita, domin duka a raunata Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka da wannan dukiya da wannan ƙarfin tattalin arzikin, waɗanda suka yi barna da ta'annadi a filin Karbala suka samu ƙarfin gwiwa da foundation ɗin da har suka samu ƙarfi da damar yin ta'addancin Karbala. Da an bar Fadak a hannun su Fatimatu Zahara, da sun samu ƙarfin tattalin arziki, to da kowa ƙya za ta faru a filin Karbala, da an samu mataimaka ansaru sama da haka. Amma aka kashe musu gwiwa, aka kashe musu tattalin arziki, aka raunata su a wannan ɓangaren, aka tafi aka je aka sashi a cikin baitul mali, baitul malin da sai Yazidi suka gada, suka yi amfani da wannan dukiyar baitul malin gwamnati, gwamnatin da ake cewa kalifancin annabi ne, aka kashe 'ya'yan annabi da ita. Da aka ƙwace Fadak shi ma yana daga cikin muƙaddimat, yana daga cikin sharar fage da aka yi gabatar wanda ya taimaka wajen ƙarfafar ɓarnar da aka yi a filin Karbala. Waɗanda suka yi wannan ta'annatin a filin Karbala sun samu tagomashi 100% daga ƙwace Fadak da aka yi tun asali bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da hana manzon Allah rubutu da aka yi tun yana raye, da saƙifa da aka yi wasan kwaikwayo aka yi gasabin kilafa, da ƙaryata hadisin Gadir da aka yi wanda annabi ya faɗe shi a gaban dubban sahabbai. Da haka nan ta kowace fuska aka ƙuntata wa Ahlul Bait alaihi salam. Irin wannan dare na tara, rana ta 9 ga Muharram, daren 10, shine dare na ƙarshe da zuriyar manzon Allah su Abi Abdullahi Hussein suka rayu bayan ƙishirwa da suke cikinta kwana biyu, babu ruwan sha, cikin zafin sahara, ga kukan yara, ga hayaniyan mata, duka sun ruɗe, kowa da kowa ya ruɗe, mata da yara da ƙananan yara. Abi Abdullahi Hussein bai san ma wasuwa zai kwantarolin ba, iyalansa mata ko 'ya'yan zuriyarsa ƙanana, ko ku sahabbansa da yake ganin baƙi sun zo taimaka mishi ne, ko ku 'ya'yansa da 'ya'yan uwansa irin su Zainal Abidin ma da bai da lafiya, irin su Ali Akbar mafi soyuwa a gare shi, Ali Aqil da Ali Ja'far, 'ya'yan Ummul Banin Abul Fadl Abbas. So Imamu sai samu kashi a cikin wannan daren, dare na ƙarshe da ya rage mishi a rayuwa, cikin matsi, cikin takura, cikin tunani, cikin jimami, cikin halin da yau zuriyar manzon Allah ne suke ciki a cikin wannan hali. An tare su kamar wasu karnuka, an hana su gaba, an hana su baya, duka don me? Saboda ana so mulkin da aka kwata tun a Saƙifa ya ci gaba da wanzuwa. Kamar yadda dama ogansu kwata-kwata Abu Sufyan ya faɗa musu, talakkufuha, ku yi wasa da ita, mulki ne, kar ku bari ya kubce muku. Duk a ƙoƙarin wannan aiki da wasiyar tashi kan mulki ya kubce musu, suka yi kashe-kashe, suka yi cin mutunci, suka keta alfarman masu alfarma, suka zubar da darajar masu daraja, suka ƙuntata wa 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A irin wannan dare Abi Abdullahi Hussein haka ya kwana cikin damuwa da jimamin abin da zai faru a gobe ranar Ashura 10 ga wata. Aka sahabbansa suka kwana suna munajati da Ubangiji, suna gana da Ubangiji, ibadojinsu na ƙarshe, gana wasu da juna ta ƙarshe, domin dukkaninsu sun kai mustawar yaƙinin gobe kowa ya san me zai faru. Ala basiratin suka wayi gari 10 ga wata, sun san cewa za a kashe su, za su yi shahada, kuma ɗoki suke, marari suke, rububi suke, Allah ya kai su gobe. Saboda sun kai mustawar da Abi Abdullahi sun kowanne sai da ya mishi kashafin da ya ga gidansa a gidan aljanna. Salamullahi alaikum ya ansarar Zahra. Insha Allah zuwa gobe idan mun samu dama za mu karanta kaɗan daga cikin abin da ya faru a irin wannan rana ta musiba da bala'i wanda duniyar ɗan adam ba ta taɓa ganin irin shi ba.
Kuma ba za ta ƙara ganin irin shi ba. La'anatullahi ala man zalamakum wa gasaba haqqakum wa nasaba lakum arhab ya sadati wa immati ya awliya Allah. Assalamu alayka ya Aba Abdullah wa ala al-arwahi allati halat bi fina'ik. Laka minni tahiyatan wa salama abadan ma baqitu wa baqi al-layl wan nahar. La ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni li ziyaratik. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn.